وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Alhamis 17 ga watan huɗu, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 2 ga watan 11, shekara ta 2023 miladiya. Muna zama na 15 a cikin karatunmu na Riyadu Salihina da muke gabatarwa a wannan babban masallaci na Juma'a a sabuwar Jami'ar Bayero, Kano, Najeriya. Insha Allah, taimakon Allah ta'ala, yau za mu tashi hadisi na 15 a cikin littafin Riyadus Salihin na Imamu Annawawi, wanda muna kitabu ko babu tauba, babu tauba. Malam ya ce an Abi Hamzata Anas bin Malik al-Ansari خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم سقط على بعيره وقد أضله في أرض فلاح. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم كان على راحلته بأرض فلاح فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه فأيس منها، فأتى شجرة فاضطجأ في ظلها وقد أيس من راحلته، فبينما هو كذلك إذ هو بها قائمة عنده، فأخذ بخطامها ثم قال من شدة الفرح: اللهم أنت عبدي وأنا ربك. أخطأ من شدة الفرح. Wannan riwayar ta Abu Hamza shine wato Anas dan Malik. Alkunyar Anas ibn Malik Abu Hamza. Babansa shine Malik ibn Nadr, mutumin Madina ne, al-Ansari al-Khazraji an-Najjari al-Madani thumma al-Basri. Shi Anas hadimin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, mai yi wa manzon Allah hidima, mai yi wa annabi aiki da aike, da aiken gida da aiken mata da kuma ayyukan annabi, ɗauko wancan, ajiye wannan, riƙe takalman annabi idan zai shiga wurin jama'a, ɗebo masa ruwan alwala in zai yi alwala, je ka ka ɗauko kaza, yi kaza. Ko annabi yana gida ko annabi yana tafiya, duk inda yake yana tare da Anas ɗan Malik. Shi wannan falalarsa kenan. Shi kuma abin da ya faru, da aka haife shi ne mahaifiyarsa ta kawo shi, ta ce, ya Rasulullahi, ga wannan yaron ya maka hidima, na baka shi ya yi maka hidima. Tun da annabi ya zo Madina, tun da manzon Allah ya shigo Madina har Allah ya ɗauki ransa, ba shi da mai masa aiki da hidima sama da Anas. Akwai wasu bayan Anas, amma ba wanda ya fi shi. Kuma innahu kana yakhdumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama safaran wa adaran, ko a gida ko a tafiya yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Anas ya ce lokacin da manzon Allah ya zo Madina shekaru na 10, kaga yaro ne lokacin da annabi ya hijira shekararsa 10. Ya ce wa mata wa ana ibn 20 sana, annabi ya bar duniya a lokacin ina da shekara 20. Ya je ya kukuka tare da annabi yaƙi guda 8. Ka duba, yana da wannan shekarun, tun yana ɗan shekara 10 kenan ake fita fafatawa da shi. Ya yi riwaya ta hadisai kuma da yawa. Ka duba duk yarintarsa da ƙarancin shekarunsa, amma bini-bini da an ruwaito hadisi sai ka ji an ce an Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ibn Nadir kenan. Ga yi wa annabi aiki, ga masa hidima, ga kuma haddar ilimi.
Shi hadisi idan aka faɗa a gabansa haddace shi yake yi. Da ba dan ya haddace ba ai da bai ruwaito mana kala-kala daban-daban daban ba har yau muke iya karantawa. Da haka yana cikin marwaita hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, kamar yadda a cikin Musnad na Baqi ibn Makhlad. An ce ya ruwaito hadisai sun kai 2286, 2286 shi kadai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bukhari da Muslim duk sun yi riwaya daga Anas ɗan Malik. Yana daga cikin karamarsa abin da Allah ya girmama shi da shi, kuma duniya ta haddace ta riƙe. Ya kasance yana shiga yana fita tare da annabi, duk inda annabi ya shiga suna tare, duk inda annabi ya fita suna tare. To wata kisa da ta faru da shi shafi mahaifiyarsa da shi gaba ɗaya da annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Bukhari da Muslim suka ruwaito, ya ce dakhala annabi sallallahu alaihi wasallam inda Ummu Sulaim. Annabi ya shiga wajen Ummu Sulaim. Ummu Sulaim wata mata ce a Madina, babbar mace ce, tana cikin mata wacce take masu daraja masu matsayi, hatta kai ga annabi yana kai mata ziyara gidanta, kuma sahabbai sukan je gidanta su ci abinci. Tana yi wa mutane dai hidima, irin dattijiyar mata ce, kuma akwai rufin asiri, tana taimakon mutane. Ita ce matar Abu Talhat al-Ansari, wanda ita ce sadakinta ta ce kalmar la ilaha illallah shine sadakinta. Da Abu Talhat al-Ansari ya zo neman ta da aure, saboda babban mace ce mai matsayi, shi kuma ya zo yana ba musulmi ba, Abu Talha a lokacin. Ta ce ma misluka yurad. Ina muku magana akan mahaifiyar Anas ne yanzu. Mahaifiyar Anas lokacin da aka zo neman ta, wato bayan ta rabu da wannan baban shi kenan. Shi wannan mutumin yana ji da kuɗi, yana ji da isa da wadata a Madina, ko mutum ne babba mai matsayi, sai dai kash ba musulmi ba ne. Sai ya zo neman ita Ummu Sulaim, Rumaisa kenan. Sai ta ce ma mithluka yurad, ba irin ka ne in ya zo neman aure ake juyar da shi ba, walakin na kamru'un kafir, kawai illa ka kai kafiri ne, kai ba musulmi ba ne. Ina so mata su ji wannan kisar, mata su fahimci wannan. Dole ne mace ta riƙe karamarta da matsayinta da darajarta. Duk wanda ya zo neman ki to ki riƙe addininki da aƙidarki da manufofinki ke ma. Ba wai ki zama kina kawai da mutum ya zo yana da wani abun duniya kawai sai ya ja ki ya canja miki tunani ba. Baki cika mace cikakkiya ba kenan. Ta ce kawai matsalarka innaka mru'un kafir, kai kafiri ne, kai ba musulmi ba ne. Da za ka yi kalmar shahada to ya ishe ni komai, ba na buƙatar komai a wajen ka, ni komai ba na buƙata da mace take buƙata a wajen miji in za ta aure shi, illa kalmar shahada, kawai kalmar shahada nake so kai. Wallahi malam da yake ya matsu yana buƙatar ta, sai ya ce malli biha, ina zan je in samu wanda zai taimake ni akan wannan kalmar shahada. Ta ce ka je gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayi kalmar shahada ta aure shi. Allah ya musu albarka a rayuwarsu. To wannan mata mata ce mai daraja ƙwarai, mai matsayi. Wata rana manzo Allah ya shiga wurinta, in Muslim kenan, mahaifiyar Anas, sai ta zo masa da dabino, ta zo masa da mai.
Wanda suke cin abinci da shi. Sai annabi ya ce da ita, a'idu samnakum fi siqaihi wa tamrakum fi wi'aihi, ku mayar da manku cikin kwalbarsa ko gorar man, sannan ku mayar da dabinanku a cikin kwandonsa ko mazubinsa. Fa inni sa'im, ni azumi nake. Allahu akbar. Ya kawo mata ziyara gidanta, ta yi masa karamci. Wannan yake nuna cewa cikin tarbiyyar da shari'ar musulunci ta karantar da mu, duk mutumin da ya kawo maka ziyara wajenka, to ya kamata ka girmama shi da kawo masa ko abin sha ko abinci. Wannan kamala ne, wannan mutunci ne, wannan sani ya kamata ne. Mu daina rayuwa irin ta turawa marasa addini, rayuwa ta keke da keke, rayuwar rashin sani ya kamata. Karamci da kamala da mutunci addini ne karanta da mu. Ta sani a wannan ranar, ta san annabi yana yi, amma don ta sauke nauyi kuma ta nuna ita mai karamci ce, sai da ta ɗauko ta kawo masa. Kenan ana so duk wanda ya zo gidanka kai mai wani abu. Ba na mantawa, sanannen abu ne inda za mu iya tuna tarihin iyayenmu da kakanninmu ko a ƙauye. Kai su mutanen ƙauye yanzu har yanzu ma ba su manta da wannan ba. 'Yan birni ne dai kawai, kowa idonsa ya buɗe, kowa ya koyi rawa da rashin kirki kawai. Amma wallahi yanzu nan inda za ka je ƙauye, duk inda za ka je, gidan za ka je a ƙauye, kana shiga abinda mata gida za ta fara kawo ma, sai ta je randa, sai ta wanke kwanan sha. A kwanan sha za su kawo ma, ta wanke kwanan sha sai ta kawo ma ruwa sai a je ma. Abu na farko da za a fara yi maka, za a kawo maka ruwan sha a ƙauye. Idan gida masu nono ne, za su dawo maka fura da nono su kawo ma. In kuka je lokacin abinci, su daman ba irin 'yan birni ba ne masu rayuwa ta rowa, abinci daga kai sai kai sai 'ya'yanka. Su galiban suna yin abinci suna yin ɗan oba kaɗan saboda zuwan baƙo. Kuma haka iyayenmu da kakanninmu suka tarbiyyantu tun da asali. In za a yi abinci, in dai mutum 10 ne a gida, to ana yin na mutum 11, 12. Suka ce wataƙila baƙo zai iya zuwa. Idan baƙo bai zo ba, sai su ba almajiri ko su ba makoci. Amma yanzu fa ba a yi, da wahala. Da haka ya kamata mu dawo da wannan tarbiyya ɗin ta karamci. Annabi ya ce ku mayar da dabinan ku da man ku, ni azumi nake. Sai ya tashi ya miƙe zai yi sallan nafila a gidan. Ya daga hannu ya yi addu'a wa ita Ummu Sulaim da kuma iyalanta da 'ya'yanta, shine wannan Anas ɗan Malik ɗin. Kaga tun yana yaro ya samu addu'ar annabi kenan sallallahu alaihi wa sallam. Sai ta ce, ya Rasulullah, ina da ɗan yaro na, ina so ka sa shi a ciki. Ya ce waye? Sai ta ce hadimin ka mana, Anas ibn Malik. Ta ce ud'ullaha lahu, don Allah kai mai addu'a. Daga nan malamai suke cewa idan wani mutumin kirki ko malami ko wanda ake tsammanta masa yana kusanci da Allah ya kawo maka ziyara ko ya zo wajen ku ko garin ku ko gidanku, to kar a bar shi face sai an ce yayi addu'a a gidan. Wannan shine asalin idan mutum ya zo wuri, in ana ganin mutum ne mai daraja mai matsayi ko malami ne, sai a ce amala ai sai a mana addu'a. Wannan yana da asali saboda me? Idan annabi ya je wuri kafin ya tafi sai a ce ya addu'a. Su kan ma cewa suke ma yayi musu sallah raka'a biyu a gidan dan su riƙi wurin da za su rinƙa yin sallah, a ce nan gurin annabi ya sallah wurin. Da haka duk lokacin da ka haɗu da mutumin kirki, bawan Allah, malami ne, wani babban mutum ne mai daraja, kafin ku rabu ka ce to da Allah ai mana addu'a, a roƙan mana Allah. Wani abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, saboda baka san ba ina ne Allah zai karɓa. Yanzu wannan watakila ya ɗaga maka hannu yayi addu'a ya roƙan maka Allah, Allah ya ce an karɓa. Yana duba niyyarsa ne a lokacin da zai sai ya karɓa, buƙatar ta biya, mai kai asara, ka zo an yi maka addu'a Allah ya karɓa. Ba a rena bakin addu'a. Allah ji kan mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Allah da ikon sa malam. Mutumin nan yana da wata ɗabi'a da yawanci sai da ya rasu aka gane ta. Idan ya zo yana zagayen sarki ɗin nan, zagaye da ake, zagayen Nasarawa, zagayen Ɗorayi, hawan Nasarawa, hawan Ɗorayi, hawan ina ne, hawan ina ne, ai yana yi. Akwai hikimomi a ciki. Malam idan ya zo mutumin nan Da amawali da rawani da komai, amma yana kallon kowa. Yara ƙanana in suka tsaya a hanya suka zo da gudu ta wajen gabansa suka tsuguna suna ranka ya daɗe ko suna ɗaga hannu suna addu'a, to sai ya tsaye da dokin nan, sai ya ce a tsaye da doki. Duk wanda ya tsaye da shi in dai yana cikin tafiya kai haka ka ɗaga hannu ma'ana kana masa addu'a, wallahi sai ya tsaya. Kuma ku je ku tambayi duk waɗanda suke tafa da shi za su gaya muku a tarihi. Baya rena addu'a. Duba matsayin da Allah ya bashi malam. Me Allah bai yi masa ba, bawan Allah nan. Ya bashi musulunci, ya bashi sarauta, ya bashi imani, ya bashi, ya bashi, ya bashi. Duk abin da wani ɗan adam yake nema a duniya Allah ya masa, amma kuma bai wadatu da addu'a ba. Kuma ko da aka je in dai malami ne to baya barin malami ya tashi sai ce sai an yi addu'a. An ce ba abin da ake burge shi da shi ake cinsa da yaƙi irin addu'a, yana son addu'a. To har yau duk idda babban mutum yake mai daraja wanda ya san musulunci ya san shari'a baya wasa ai mai addu'a. Nan na karanta da ku Abu Huraira bi yake yi, Abu Huraira yana bin inda yara suke wasa, yara ƙanana inda suke tsalle-tsalle, sai ce ud'u li Abi Huraira, ku yi addu'a. Su ce me za mu ce? Sai ya ce ku ce Allahumma gfir li Abi Huraira, ku ce Allah ya yafe Abu Huraira. Baka buƙatar addu'a mahaifiyarka, baka buƙatar addu'ar ƙannenka, baka buƙatar addu'ar ƴaƴanka, kai ba za ka ce ai maka addu'a ba, baka buƙatar a roƙan maka Allah. Dan haka mahaifiyar Anas ta ce kai wa wannan yaron addu'a. Ta ce fa ma taraka khairan, babu wani alkhairi na duniya ko na lahira illa da a li bihi, face sai da ya min addu'a da shi da ni da ɗana. Yayi wa Anas addu'a ya ce Allahumma rzuqhu malan wa waladan wa barik lahu. Ya Allah ka azurta Anas da dukiya, ka azurta Anas da 'ya'ya, kuma kai masa albarka. Masu riwaya suka ce kafin Anas ya rasu sai da ya haifi ɗa sama da 100, dukan sun haddace Qur'ani gaba ɗayansu. Ga rufin asiri da Allah ya masa. Anas ya ce wallahi sai da aka wayi gari duk Madina gaba ɗaya ba wanda ya fi ni yawan tarin dukiya. An yi wannan lokacin da Anas number 1 ne. Wannan Anas bin Malik da kake jin labari ya sha addu'a, ya samu addu'a, ga 'ya'ya, ga zuri'a. Wannan albarkar uwa da ta san addini ta sa aka yi mai addu'a tun yana yaro. Wannan albarkar annabi da ya kai musu ziyara gidansu ya roƙa musu Allah. Allah jikin Anas. Kuma abu mamaki malam, ka san sai da ya daɗe a duniya, sai da ya kai shekara 120. 120 da wani abu. Ya ce ‘ya'ya dai Allah ya bani su barkace, kuma na daɗe a duniya ban mutu ba. Ga wadata da Allah ya bashi. Ya ce kuma ina so na gaya muku, in ji Anas, albarkacin addu'an nan da annabi ya mun, gonar kowa sau ɗaya take ‘ya'ya, amma ni gona ta ta dabino na sau biyu take ‘ya'ya duk a shekara. Sananniya ne gonar Anas, ita ce gonar tafi albarka. Kowa yana kallon gonarsa sai dai dabino ya haihu sau ɗaya, amma dabinon Anas sau biyu yake haihuwa, girbi biyu yake a shekara. Ya ce albarka addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mahaifiyarsa tana son sa malam. Yasa ina gaya maka duk wanda Allah ya taimake shi tsohuwarsa tana raye, yayi ƙoƙari ya samu fada a wajenta. Allah yana karɓan addu'ar uwa akan ɗa. Ku yi wa iyayenku hidima, ku taimaki iyayenku, kar ku yi rowa. Za ta rasu nan gaba za ka neme ta ka rasa, ka rinka kallon ta, wallahi wata rana sai ka ji babu ita. Galiban iyayenmu mutuwa suke su tafi su bar mu. Da ka yi ƙoƙari ka nemi aljanna ta wajen mahaifiyarka. Idan ana ba da labarin wanda suka albarkatu da addu'ar iyaye suka samu tarbiyya ta ƙwarai, akwai Anas ɗan Malik a cikinsu. Yana cikin wanda annabi yake so, Haka kawai manzon Allah sallallahu alaihi sai kama Anas irin ƙashin shi nashi, saboda ƙanshinsa da turaren da yake sawa. Allahu akbar. Anas ɗan Malik sahabi ne wanda bara a taɓa manta da shi, duk da cewa yaro ne a cikin sahabbai. Ya yi rayuwa ya rasu a Basra a Iraki kenan, wani wuri da ake ce da shi Kasru Anas. A nan Allah ya masa rasuwa. Kuma a nan Basra a Iraki ɗin, a nan Kasru Anas shine sahabin ƙarshe da ya mutu. Duk sun mutu gaba ɗaya, shine na ƙarshe. Da aka sai da ya shekara kusan 125 a duniya Allah ya bashi. Wasu sun ce ya rasu a shekara ta 93 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abinda dai suke faɗa, kowa ya yarda cewa Anas ya fi shekara 100 a duniya. Kowa ya yarda bai yi shekara ƙasa da 100 ba, ya wuce 100. Layin da ya rasu aka binne shi, Muwarriqul Ijli yake cewa tab, zahaba al-yawma nisful ilmi, yau rabin ilimin duniya ya tafi, karatu ya tafi, an binne ilimi. Kamar yadda Ibn Abbas shi ma ranar da ya rasu aka ce dufina al-yawm ilmun kasir, yau an binne ilimi mai yawa. Ranar da Anas ya rasu sai da duniya ta girgiza saboda an yi asarar ilimi ba kaɗan ba. Amma alhamdulillah abin da ya tafi ya bari gashi nan ana ta amfanuwa da shi dare da rana. To shi Anas ɗin ne yake ce mana manzon Allah yana faɗa a cikin hadisi, Allahu afrahu bi tawbati abdihi min ahdikum saqata ala bayrihi. Allah Tabaraka wa ta'ala wato yana farin ciki dangane da tuban bawansa, ya fi farin ciki. Wannan afrah ɗin ya kawo ta ne ala sigati af'al, wato Allah ya fi farin ciki ga ɗaya daga cikin ku bawan Allah wato da ya faɗo daga kan raƙuminsa. Wai wani mutum ne ya faɗi a kan raƙumi, wa qad adallahu fi ardi falah, raƙuminsa ne wullar da shi wato a daji, yayi ta nema, yayi ta nema. Kana cikin tafiya a tsakiyar daji, baka san gabar ba, baka san yamma ba, baka san kudu ba, baka san arewa ba, da raƙuminka da abincinka da guzurinka da komai naka yana kan wannan raƙumi. Yaya aka yi raƙumin ne ya tutsu da kai ya falla da gudu ya shiga daji? Ga namun daji, ga duhu, ga rashin kaza, ga ba guzurinka. Wani bawan Allah ne haka ya same shi, ya yi iya abin da zai bai samu raƙumin nan ba, ya rasa gabar zai yi ya sani ba. Daman da raƙumin yake tafiya yana ɗan satar hanya, alamar da mutane suke bi. Su da malam sun ji tsoron Allah, sun kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya kiyaye su. Ni kuma ni da kai yau, jarraba da Ubangiji ya mana a gidanmu, muna cikin gidanmu mutum zai fita kama ruwa a banɗakin gidansa yana jin tsoro. Wai wani wai ana cewa wai zai fita sai ya ce matarsa tashi tashi zo ki raka ni zan kama ruwa. A cikin gidansa ba. Wai zai shiga banɗaki cikin dare, wai sai ya tashi matarsa, ita take raka shi kama ruwa, ba fa shi ya raka ta ba. Kaga ai babu masifar da ta wuce wannan tsoro ya zo maka hatta a gidanka kana jin tsoron kai wani abu. Amma mutanen da sai mutum ya yanki hanya ta tafiya abinsa, ba abin da ya dame shi. Yanzu irin Fulani masu kiwon tumaki da dabbobi da waye, su da dare da rana duk ɗaya ne a wajen su, ba wata damasa ko wani zaki ko wani maciji ko wani aljani ko wani waye, kurin tafiyar suke yi. To mu yanzu me yasa Allah ya jarabe mu da tsoro? Mun ki mu bi Allah, an kawo mana abubuwa na zamani na sabon Allah, mun dalmiya a ciki, sai Allah yake sa mana tsoron ɗan ƙaramin abu. Ƙaramin abu sai jirkita maka hankali. To wannan bawan Allah ya faɗi, dabba ta gudu can, kawai sai ga wannan dabba ta taho tana tafiya, ya yi gub ya riƙe linzaminta sai ya hau. Saboda tsabar farin ciki malam, Tsabar jin daɗi kawai sai ce kai ya Ubangiji, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Zala ce kash, akhta min shiddatil farah, yayi kuskure saboda tsabar farin ciki, tsabar farin ciki ya juya mai kun ya ce ya Allah ni ne bawanka, kai ne ubangijina. Sai ya kuskure sai ce ya Allah kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Amma Allah ya karɓa. A nan malamai suke cewa duk wanda wajen kuskure saboda farin ciki ya faɗi wani abu, ko Allah ya zaga ko wani abu, an yafe masa. Baki yana iya subuta saboda murna da bayanin wani abu, ka faɗi wata kalma wacce take riddace, to Allah ya maka afuwa. A wata riwayar ta Muslim ta fi fito da wannan riwayar, ta fi ta Buhari da Muslim fitowa fili. Yace wa fi riwayatin da Muslim, Allahu ashaddu farahan bi tawbati abdihi hina yatubu. Allah ya fi tsananin farin ciki wato akan bawa. Ma'ana wannan bawan ba farin ciki yayi ba wajen nuna wannan alheri da ya same shi na samun dabbarsa, to farin cikin nan da yake yi, to in za a kwatanta walillahi masalul a'la, to Allah ya fi jin daɗi, ya fi farin ciki irin wanda ya dace da shi sama da yadda wannan bawan ya yi farin ciki lokacin da ya tsinci wannan dabba. In ɗayan ku ya yi laifi ya tuba. Don haka hina ya tubu, yayin da yake tuba ilaihi min daga zuwa ga Allah, min ahadikum, sama da ɗayan ku, kana ala rahilatihi, a can kaga ya ce ala ba'irihi, ya fassara mana rahilar yana nufin ba'ir, raƙumin shi, bi ardi falatin, a can daji, shine ard fala, falalan daji, fanfalatat minhu wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, dabban nan ta kubuce, shine fanfalatat, ta sullube ta kubuce daga hannun shi, kuma a kanta akwai abincinsa da abin shansa. Fa ayisa minha, ya ɗauke tsammani kwata-kwata, shi kan ya bayan ya losing hope kawai, ba zai taɓa samun wannan dabba ɗin ba. Fa ata shajaratan, sai ya je gindin wata bishiya, fattaja'a fi zilliha, yake shingida a inuwarta. Ya ɗauke tsammani, yana jiran mutuwa kawai ta zo ta same shi. To ina za shi? Duk inda zai tafi wataƙila ya daɗa surmuƙawa cikin daji. Ya ɗauke tsammani kawai. Wa qad aisa min rahilatihi, annabi ya ce wannan bawan Allah ya ɗauke tsammani daga dabba tasa, abin hawarsa. Fa bainama huwa kadhalika, yana kan wannan yanayi, iz huwa biha, sai gata, shine iz huwa biha, sai kwatsam gata qa'imatan indahu, kawai tana tsaye akan shi. Yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, ya gaji, ya ɗauki tsammani kawai. Kawai kamar mafarki yana buɗe ido sai ga raƙumarsa da kayanta da komai ta gama kewayenta ta dawo masa. Fa akhadha bi khitamiha, sai ya cafke ya riƙe linzaminta, shine khitamiha. Thumma qala, sannan ya ce min shiddatil farahi, saboda tsananin farin ciki da jin daɗi, Allahumma anta abdi, ya Allah kai ne bawana, wa ana rabbuka, ni ne Ubangijinka. Subhanallah. Annabi ya ce akhta min shiddatil farah, yayi kuskure, yayi kuskure, ya mai da Allah bawa, ya mai da kanshi Allah, amma saboda tsananin farin ciki ne, amma an yi masa afwa. Wannan hadisin Bukhari ne ya rawaito shi da Muslim duk sun rawaito shi. Abinda wannan hadisin yake nuna mana, ku tuba zuwa ga Allah, Allah yana son ku tuba. Idan har kwakwalwarka za ta iya kwatanta maka irin farin cikin da bawan nan ya shiga lokacin da dabban nan ta kubuce masa yanzu ta dawo, za ka iya lissafa wani irin farin ciki zai ji? Tunda ba za ka iyawa ba, to ko ba za ka iya lissafa irin farin cikin da Allah yake in bawa ya ce astaghfirullah. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi malam ba ƙaramin rabo ba ne Allah ya ce muke ka kana iya tuba. Kun ga wannan astaghfirullah, wallahi wani a rana baya iya yin ƙwaya goma. Goma dai yau ya zauna ce bari astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ya goma, bai da wannan lokacin. Wani kuma alhamdulillah Allah ya hore masa duk bacci idan zai yi da istighfari yake ɗaukan masa bacci.
Wani yana iya zama a masallaci ba abin da zai tsakanin magariba da isha sai astaghfirullah kawai. Wani duk tafiya in zai daga nan zuwa guri kaza yana astaghfirullah astaghfirullah. Ka tuna fa, ka tuna irin yanda Allah yake son ka tuba. Wai nan fa dan a matso maka da muhimmancin tuba, a matso maka aka buga maka wani misali wanda hatta misalin nan an taba Allah a cikin misalin, amma don a sa ka tuba din. Amma yau tuba ya gagare ka. Allah yayi ta faɗa a cikin Alƙur'ani, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗayan ku ya ku mu'minai dan ku rabauta. To yau idan bawa bai tuba ba, yayi alƙawari da mala'ikan mutuwa ne cewa gobe zai ɗauke shi ko jibi? Idan mutum ya ƙi ya buɗe bakinsa ya ce astaghfirullahi kullum, abin da ya fi komai sauƙi, ba faskare ba ne, ba tonon rijiya ba ne, ba tonon rami ba ne, ba tafiyar ƙafa ba ne, ba wani abin da yake buƙatar wani dogon numfashi ba ne, ba wani aikin wahala ba ne, kawai cewa zaka yi astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ya ayyuhan nas, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi 100 marra. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku yi istighfari akan laifukan ku. Ni fa a rana ɗaya ina yin istighfari sau 100. Yau idan manzon Allah yana istighfari sau 100 sallallahu alaihi wasallam, ni da kai guda nawa zan yi? Ɗazu ɗin nan kafin na tafi karatun nan wani ya kira ni, bawan Allah, yana cikin wani yanayi. Na ce ka je ka koma ga Allah. Ya ce malam ina yi wallahi. Ya ce alhamdulillah malam, na tilasta wa kaina har na saba, dubbai nake istighfari. Na ce lalle ka rabauta. In Allah ya riƙe maka bakinka, in Allah ya riƙe maka bakinka, kullun za ka yi istighfari barkate kaza. A ina ai ka rabauta. Insha Allah ai maka albishir ranar mutuwanka. In yau kai bai karɓa ba, gobe in kai zai karɓa, in gobe kai bai karɓa ba, jibi in kai zai karɓa. In dai ka riƙe ƙofar Ubangiji kana neman gafara, ina maka albishir wallahi zai karɓa. Allah ba irin mutum ba ne. La, Allah mai tausayi ne, Allah mai jinƙai ne, Allah mai rahama ne. Allah baya so ku mutu ku shiga wuta, amma kuma shedan yana so ku mutu ku shiga wuta. Da haka wannan hadisin yana nuna mana cewa lalle Allah yana so a tuba, kuma lalle bayi ya kamata ku tuba. Sannan yana tabbatar mana da sifa daga cikin sifofin Allah cewa alfarah lillah, Allah yana yin farin ciki. An ce farin ciki saboda sunan ya dace da abin da kai ka sani, amma ba iri ɗaya ba ne da naka. Duk wata sifa da aka ce maka Allah yana da shi, ko yana ji, ko yana gani, ko yana magana, ko yana kaza, ko yana kaza, duk abin da aka faɗa sunan ne kawai yayi iri ɗaya sunan, amma kamar da sifar ba irin ta Allah ba ne. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu abin da ya kama da Allah, ko me, ko me. Amma kuma sai ce wa huwa, shi Allah as-sami'u mai ji ne, al-basiru mai gani ne. Ah, ni ma ina ji, kai ma kana gani ai, amma ganinka daban da na Allah, jinka daban da na Allah, ni ma jina daban da na Allah, kai ma ganinka daban da na Allah. Ko a cikin mu mutane yanzu wani daga can campus na ƙarshe idan wani ya ƙara ko ya kira sallah ko ba speaker, yana da kunne yana iya jiyowa. Wani kuma wallahi na nan ɗin ma sai ya sa kunne sai ya ji. Jin daban ne. Gani yanzu za a sa ko a titi a ce a hango wata mota ga ta can, wani zai gano ta gaba ɗaya, wani kuma zai gano ta ba, dishi dishi zai gano. Mu ma a cikin mutane abubuwanmu na halitta sun sha babban ballantana na Allah da na halittansa. Don haka duk lokacin da aka tabbatar wa Allah wata sifa daga cikin sifofi da ɗan adam ya ji wannan sifar akwai irin ta gare shi, to kada ya fara kamanta wannan sifar da ta Allah da tashi. A'a, wannan tashbihi kenan. Idan mutum ya tashbihi in ba a sa ba kuma sai ya zo ya ta'tili, sai ya bata, sai ya ce ai babu wannan sifar. Kamar yadda aka samu wasu 'yan bid'a, duk sifar da aka ce Allah yana da ita, in ɗan adam yana sai su kore wannan sifar, sai ce baya da ita. Wai ba za a ce Allah yana ji ba saboda ɗan adam yana ji.
Ba za a ce Allah yana gani ba saboda ɗan adam yana gani, ba za a ce Allah yana da ilimi ba saboda ɗan adam yana da ilimi ba. Haka ba ne. Ilimin Allah da jin Allah da ganin Allah da maganar Allah da komai na Allah ba iri ɗaya ba ne. Qur'ani ya ba mu formula, ya ba mu ka'ida, laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ya kama da Allah, babu shi a cikin komai kuwa. Da haka kawai an gaya maka ne dan sunan yayi iri ɗaya, amma ba wai sifar ta zama iri ɗaya da ta Allah ba tabaraka wa ta'ala. Wasu suna yan bid'a suna cewa wai wannan sifa din kinaya ne anir rida, kinaya ne cewa na yarda da suratul qabul wal iqbal da ainihin gaggawan karɓan ayyuka da fuskantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan tawili ne batili, ba daidai ba ne. Kawai duk abin da aka ce Allah yana da shi ka ce yana da shi kawai. Dan al makhluq yana da shi to mahalun ne alal khaliqi, bai zai taɓa yiwuwa wai Allah ya zama iri ɗaya ne nasa da ɗan adam, amma kuma laisa mahalun sunan sifar ta iri ɗaya da ta Allah Tabaraka wa ta'ala. An ce Allah yana da hannu, bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha wa qalat al yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Sauro ma yana da hannu, kai ma mutum kana da hannu, giwa tana da hannu, akuya ma tana da hannu, kare yana da hannu, kaza ma tana da hannu, kiyashi ma yana da hannu. Yanzu duk waɗannan ba sunansu hannu ba? Akwai mai hankalin da zai ce da hannun giwa da hannunsa iri ɗaya ne? Akwai mai hankali da zai ce da hannun sauro da hannun kaza iri ɗaya ne? To me a ciki dan an ce sauro yana da hannu ko yana da ƙafa, kai ma kana da ƙafa, sai ke ta fushi dan an ce sauro yana da ƙafa kana da ƙafa, an ce an kamanta ka da sauro? To dan me yasa in an ce Allah yana da shi, dan adam yana da shi, sai wani ya zo ya ɓata sifar ya ce wai bai da shi? Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka ku tabbatar wa Allah da abin da ya tabbatar wa kansa. Allah yana farin ciki kamar yadda bawa ma yana farin ciki, amma farin cikin da ya liƙu bi jalalihi wa kamalihi, ya dace da girmansa da kamalarsa tabaraka wa ta'ala. Shi kuma farin cikin dan adam shi ma yana yi, alladhi yaliqu bi ajzihi wa iftiqarihi, farin cikin da ya dace da gajiyawar bawa da bukatunsa zuwa ga Allah. Da haka mu mun yi imani da sifofin Allah da suka zo a cikin Alkur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Ba za mu yi ta'addi akan Alkur'ani da hadisi ba, la na ta'adda Alkur'ani was sunna. Ba za mu ƙetare Qur'ani ba, za mu ƙetare hadisi ba, kuma ba za mu kauda kai mu ce a'a Allah bai da wannan ba, kamar yadda wasu suke yi. Abu na gaba da hadisin yake koya mana, yana nuna mana faɗin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ashe Allah yana iya yafe mai laifi duk laifin shi, kuma Allah yana karɓa daga duk mai kyautatawa, kuma Allah yana karɓan tuba, kuma Allah yana gafarta zunubi. Kai maza kar a barka a baya, ga ƙofar Allah a buɗe take, ku tuba zuwa ga Allah. Manzo Allah ya ce kafin a toshe ƙofar tuba, ƙofar tuba tana yamma jama'a, tana yamma, tana rana take fitowa, take fadawa, rana take fadawa. Kullum idan rana ta tashi daga gabar, in ta zo fadawa tana fadawa ne a ƙofa ta tuba, wata wankaceciyar ƙofa ce, fadinta Allah ya baro kansa ne, tunda ranar nan girmanta ai tafi duniya girma. Da haka idan ta zo ta ciki take shiga, sai ta daɗa kewayowa ta daɗa fitowa da asuba, bayan asuba. Idan duniya ta zo ƙarshe, da Allah ya ga lokacin ƙarshen karɓan tubansa ya yi, ƙofar da dubawa idan ya tuba mala'iku suke wulla tubarsa ta fita ta wurin, to sai ya sa rana maimakon ta fito da safe ta gabar, sai ya ce yau ta fito ta yamma. Manzo Allah ya ce duk ranar da kuka ga kun wayi gari rana ta fito ta yamma, to kiyama ta tashi. Duk abin da bawa zai yi in ya daga hannu ya tuba, Allah bai zai karɓa ba. Kuma in wani zai musulunta ma, musuluntansa a banza. Yawma la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ranar da imani mai imani bai zai amfani ba. In dai laifi ne ka ce wai ka tuba an daina, saboda me? Ai rana ta fito ta ƙofar ta toshe wurin, Allah ya sa an jimke ƙofar. Ashe tuban da muke din akwai inda take tafiya, tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya. Yasa ya ce ku tuba fa Kafin Allah ya toshe ƙofar. Kuma ƙofar ana toshe ta ne ba wai da shawararka ba. Kirib sai dai wata ranka ga zancenka ya ƙare. Da haka hadisi yana nuna mana faɗin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma ba wanda ya kai Allah haƙuri, kuma ba wanda ya kai Allah jin ƙai. Wannan tausayin malam ba wanda ya kai Allah, ba zai ma kamantu ba. Ka ji kai fa ka tuba gare shi fa, amma wai ya fi ka farin ciki. Kai ne fa ka tuba fa, kar ai maka azaba, amma Allah ya fi jin daɗi in ka tuba ɗin. Istighfarin da kake yi, Allah ya fi ka jin daɗi. Ha'a ha'a kai, Allah yana son mu ƙwarai da gaske. Yanzu har yanzu kana nan ba za ka ringa istighfari ba, ba za ka tuba ba. Istighfarin bayan sallar farillan nan fa ƙwaya uku da ake yi, wallahi wani baya iya yi. Puf ya tashi. Wani Abi Musa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari an annabi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah ta'ala yubsitu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahari wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul layli hatta tadluwa ash-shamsu min maghribiha. Hadisin Muslim mai ƙarin haske akan wannan jawabi da muka yi. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi, hadisi na 2759 daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Abu Musa al-Ash'ari ya rawaito, yana shimfiɗa hannunsa da ya dace da shi. Mun yi bayani akan sifatu. Hannun da ya dace da Allah ba mu san wani iri ba ne. Mu kawai annabi ya ce mana Allah yana da hannu, to yana da hannu. Irin na waye? A'a, kamar yadda ka yadda da hannunka da na sauro ba iri ɗaya ba ne, da hannun giwa da hannun akuya ba iri ɗaya ba ne, da hannun mota da hannun keke ba iri ɗaya ba ne. To ko da hannun Allah da hannun halittunsa ma, walillahi al-masalul a'la, min babi aula ma ya zama na Allah ai ba iri ɗaya ba ne. Amma suna an gaya maka suna ne kawai don kwakwalwarka ta iya cafkar wani abu, amma ba wanda ya san na Allah. Allah ya ɓoye sifarsa, ba wanda ya sani. Haske fa, haske, kaji ana cewa haske haske ai ko. Annabi Musa ne fa ya ce yana so zai ga Allah. Annabi Musa kalimullahi fa, wanda Allah ya yi magana da shi. Qala rabbi arini anzuru ilayk, ya Ubangiji ina so in ganka. Allah ce qala lan tarani, ya Musa ba za ka taba gani na ba a nan duniya, ba za ka gani ba. Shine lan tarani. Amma walakin indur ila aljabal, ka duba wancan dutsen ga can, in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Idan ka ga dutsen, ga wani dutse can, zuwa an jima kaɗan in ka gan shi a yanda yake, to ina tabbatar maka idanka yana da ƙarfin da zai iya gani na. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Yayin da Ubangijinka yayi tajalli, menene tajalli? Tajalla rabbuhu, dan haske ne na Ubangiji. Malamai masu tafsiri suka ce bai wuce kafar allura ba, kafa ta allura, ramin allura. Allah ya dan fitar da haskensa da ya dace da shi. Ba mu san irin girman hasken Allah ba. Ya sauka kan wannan dutsen, hasken kawai sai da ya diddige wannan dutsen ya nike gaba ɗaya. Ja'alahu dakkan, hasken nan yana sauka kan wannan dutsen sai da ya nike gaba ɗaya. Haske fa malam, ba wuta ba fa, haske kawai. Musa da ya ɗaga idan sai ya kalli wannan hasken sai ya suma. Fa kharra Musa sa'iqa, sai can ya farka. Falamma afaqa qala tubtu ilayka. Yana farkawa ce ya Ubangiji na tuba zuwa gare ka, ina farkon masu miƙa wuya, lalle ni musulmi ne mai imani ne gare ka ya Allah. Wannan haske ne kwata-kwata ko kafar allura bai fi ba, ya sauka kan falalan dutse, dutsen ya zama gari, ya zama ƙura. Yaya wani zai zo ana magana ya ce wai abu kaza irin na Allah ne? Yanzu Ubangiji mai irin wannan sifar, wai wani wai ya ƙaryata shi, wai wani wai yana inkarin wai akwai Allah ma? Bala'in yau da yake damun wasu daga cikin samari matasa, ƙaryata Allah, yan atheist, atheism, babu Allah, ba a yadda akwai Allah ba. Ana deceiving mutane ne kawai. Duk abin da ka gan shi a rayuwa kawai yana faruwa ne kawai.
Haka kawai yanayi ne yasa yake rayuwa. Har wani yana izgilanci yana cewa wai in akwai Allah a nuna masa shi namiji ne ko mace. Tsageranci mutum ya buɗe baki wai ya ce wai in inna lillahi wai in akwai Allah, in akwai shi, ku da kuke cewa akwai Allah, wai ya fito su yi fito na fito da shi. Kuna yaudaran mutane, kuna sa suna sallah, suna ta azumi, kuna ta wahala. Yace kai duk abin da za ka yi kawai, ba wani Allah, ba wani addini. Ai yayi bincike ya gani a science, in kaza ya haɗu da kaza shi yake ba da kaza, in kaza ma ya haɗu kaza shi ne ke ba da kaza. Ai geographers ma sun tabbatar da faruwar kaza. Ai ruwan sama da ke gani, ai saman nan ai abu kaza ne ya haɗu sai kaza, wani kaza ne formation ɗin kaza ya ba da kaza. Bokon ka na banza, na iska, na shirme, mara hankali. Shi abin da yake haɗuwa yayi kaza yayi kaza ɗin waye yi shi? Wannan abin da ka dogara da shi kace in ya haɗu da kaza ya kaza ne, waye yi shi? Allah. Wani bature ne malam ya zo ya bincike wata rana shekaru da dama, ya ce ya yi wani research, ya kawo wani new wani findings cewa a jikin ƙuda akwai wata cuta, kuma a jikin ƙudan akwai magani. Ya je gama turancinsa da bokonsa gaba ɗaya, sai ya kawo yana presentation, yana ta nunawa, yana projecting, yana ta kaza. Sai da ya gama sai wani likita musulmi ya tashi ya ce ya kama kara. Ya zube mai hadisin gaba ɗaya, ya ce ai wannan sama da shekara 1000 da kaza annabin mu ya gaya mana cewa a jikin ƙuda akwai ciwo kaza, don haka idan ya faɗa yakan faɗa ne ta ɓangare mai ciwon. Idan ka zo ka ga ƙuda ka dulmiya shi, sannan ka ɗauko shi ka jefar da shi. Saboda me amfanin sa shi ba ƙazanta ba ne. In ka sa shi ciwon da ya sa maka, to wannan maganin yana jikin ɗaya fiffiken, ka fitar da shi. Ya ce annabinmu ne ya faɗi wannan. Ya ce what? Ya ce a tabbatar masa. Aka kawo masa da reference da komai, ai bature ne. Yana gani kawai sai kalmar shahada, ya ce ya yarda. Amma har yau sun ɓoye zancen nan. Wannan kaɗai yana nuna cewa annabi daga Allah yake kuma akwai Allah. Mun sha faɗa muna mai wata, in mutum banda rashin hankali ba naka kai, yanzu dube ka tun da kai Allah ya yi ka, mahaifiyarka ta yi ka, kake ta yin gashi kana aski, gashi yana fito ana askewa. Wata ranar a samu aska a yanka kan nan naka a ga ina gashin ne yake, ba za ka taɓa ganin shi ba. Kuma yanzu da za ka ɗora hannunka a haka, ka ɗaure shi a haka, ya sati biyu sati uku, ba za ka ji ranar da gashin yake turo hannunka yake fitowa ba. Sai dai ka ɗaga hannunka ga gashi ya fito a cikinsa. Yanzu ba kana da hankali ba, an ce ka wani yana da hankali, sai da alhamdulillah alhamdulillah. Amma ina hankali yake? Amma ka yadda akwai, ashe akwai abin da ka yadda akwai shi ko da baka gan shi ba, ko da baka taba shi ba. In kuma aka ce mahaukaci ne, suka ce ni za ka ce mahaukaci, wallahi sai mun yi rigima da kai. Ma'ana an ce baka da hankali. An ce kana da rai, yana ina? Wani ya ce yana kai, wani ya ce yana ƙirji, wani ya ce yana kaza. Har yau a ina yake? Babu. Ashe Allah mai hikima malam sai ya nuna maka wani abin da ka yadda da shi a dolen dole. Wa fi anfusikum afala tubsiruna, Allah ya ce a kai a gangan jikinka kaɗai za a tabbatar maka akwai Allah. Amma sai mutum ya zo ya ce wai ya je ya karanta wani abu, wai ya nuna wai babu Allah. Babu asara da taɓewa da ta wuce wannan wallahi. Ga bishiya fa a ƙofar gidanka malam, kai zaka je ka sayo ta ₦300. Nawa bishiyar nan? ₦300, zo ka dasa ta, kai zaka ta bata ruwa, tana tashi tana tashi. Akwai lokacin da idan ta faɗo a kanka sai dai a kai ka kabari. Kuma babu ranar da zaka ce yau bishiyar nan bari in zauna in sa ido in ga. Allah bai baka ƙarfin idon da zaka iya gane yaushe take girma ba, amma tana girma. Har ta zo ta yi reshe, har ta yi kaza, ta yi kore shar. Haba ustaz, ka yi tono sai ka tona rijiya gaba 100, bohol wallahi sai a tona bohol in ta fito da ƙasa, wallahi sai ka ga ƙwari a cikin wani dutse a cikin ƙasa. Ƙwari, ƙwaro, ya aka haife shi, ina yake shan iska, ina yake cin abinci a cikin ƙasa. Yanzu wannan baya nuna akwai Allah? Akwai Allah, akwai hujjoji, dalilai masu ƙarfin gaske akan halittan ɗan adam, ba aya ba hadisi ma. Duk wanda ya zo yake maka magana irin wannan korewar samuwar Allah ɗin, saboda ya je ya karanta wani abu, kawai buga mai misali da gangan jikin shi, sai ya tabbatar. Allah ya ganar da mu. Allah Tabaraka wa ta'ala Yana shimfida hannayensa wanda suka dace da shi. Na gaya muku duk lokacin da aka ce hannu ko ji ko gani, mun yi imani mun yadda, amma ba mu san wani iri ba, saboda masu mummunan aiki na rana su tuba, liyatuba musi'un nahari. Kamar ya liyatuba musi'un nahar, akwai fataken rana, akwai fataken dare, akwai mabarnata. Wani indi gari ya waye ta'adi ta'adi ta'adi, saban Allah zunubi, saban Allah zunubi. Malam ka duba malam, dare yana yi Allah zai shimfiɗa hannayensa da suka dace da shi, sai ce ina masu tuba wanda suka yi laifi da rana, ku tuba in karɓa. Wa inna Allah yabsutu yadahu bil laili ko bin nahari liyatuba musii'ul layl. Yana shimfiɗawa da daddare masu na rana su tuba, haka yana shimfiɗawa da rana masu laifin dare su ma su tuba. Wai wannan duk tallata maka ake cewa Allah yana son ka tuba ya kai bawan Allah. Wani Abi Abdurrahman Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab an annabi sallallahu alaihi wasallama qala inna Allah yaqbalu tawbata al-abdi ma lam yugharghir, rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Abu Abdurrahman shine Abdullahi dan Umar, mun karanta tarjamansa da tarihinsa kaɗan a baya. Hadisi na ƙarshe abin da yake nuna mana cewa ita tuban nan da aka ce a tuba, to fa tana da lokaci. Kamar yadda ɗazu an gaya maka ka tuba kafin rana ta fito daga gabar, to yanzu ma ana ce maka ka tuba kafin ka shiga yanayin gargara. Allah yana karɓan tuban ɗayanku malam yugharghir, matuƙar bai shiga gargara ba. Wannan hadisin Tirmizi ne da Ibn Majah da Imam Ahmad da Imam Al-Baghawi a Sharh Sunna da Ibn Hibban da Imam Al-Hakim duk sun ruwaito wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce, amintaccen hadisi. Menene gargara? Lokacin da ran mutum ya iso maƙogwaro, duk wanda bai tuba ba sai da aka zo zare ransa, sai da ran ya zo maƙogwaro ya ɗaga hannu lokacin naza, lokacin fizge rai, sai ya ce wai ya tuba, to Allah bai zai karɓi tuban shi ba. Kamar misalin ka yi ƙoƙari ka ɗauki abin sha wai ka ce ta hanci za ka sha shi, ka ɗebi nono ka ce za ka sha ta hanci saboda bakinka ya toshe, ka ɗebi ruwa ka ce ta hanci za ka zuƙi ruwa har ka ƙoshi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka duk wanda ya kuskura bai tuba da wuri ba har sai da ya zo mutuwa, ana cewa ka tuba ka tuba saura kiris, lokacin ran ya zo maƙogwaron shi ya daga hannu ya tuba, Allah bai zai karɓa ba. Innamat tawbatu ala Allahi lilladheena ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin. Allah yake su tuba nan kusa kusa, fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. To waɗannan Allah yana karɓan tuban su dan Allah mai ilimi ne kuma mai hikima ne. Walaysat at-tawbatu lilladheena ya'maluna as-sayyi'ati hatta, ba tuba ba ne a wajen Allah ga wanda suke aikata munanan ayyuka, hatta idza hadara ahaduhumul maut, sai da mutuwa ta zo wa ɗayansu dab, qala inni tubtu al'an, sai ce wai yanzu yanzu na tuba. Ya ga tabbas mutuwa zai, likita ya nuna masa kai bai fi ka ƙara minti, bai fi ka ƙara awa 48 ba, kai bai fi ka ƙara kwana 2 ba, sai ya ɗaga ya ce zai ta tuba, ya tabbatar zai tuba. Ko da yake wasu malamai sun ce in bai zo gargara ba yana da ƙofa har yanzu. Walal ladina yamutuna hum kuffar, banda waɗanda suka mutu suna kafirai, duk wanda ya mutu yana kafiri baya musulmi, Allah bai zai karɓi tuban shi ba. Ulaika atadna lahum azaban alima, lalle waɗannan mun tanadar musu azaba mai raɗaɗin gaske. Dan haka duk tuban da aka ce ka yi, kamar ka tuba kafin lokaci ya ƙure maka. Kuma wallahi lokacin da mutuwa za ta zo maka malam ba lissafi, yanzu za su ɗauke ka a ce an kai ka asibiti ko Murtala ko Aminu Kano ko Nasarawa ko private, a ce da ƙafar safa ya tafi gida, ya tafi asibiti. Kafin a kai asibitin ka fita daga hayyacinka. Wani ma wallahi a mota yake mutuwa, a ce ai muna maza a kai shi asibiti, kafin a je ya ƙarasa. Wani iya zama a kujerar likita ya faɗi ya mutu. Wani ana kwantar da shi ana cewa gobe a kawo mai kayan shayi da waye da sauransu, ina ƙarfe 3 dare ya tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka ba mu kyakkyawan mutuwa, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa aljanna makomar mu. Bari mu dakata saboda lokaci, abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, Wanda ne ya kuskure ko tuntuɓen harshe, ina neman afuwar Ubangiji. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.